Jam'iyyun adawa na zargin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da yunƙurin haɗe ƙananan jam'iyyu don mayar da ƙasar mai bin tsarin jam'iyya guda. Al'ummar ƙaramar hukumar Dutse na ci gaba da yabawa ɗan majalisa Honorable Tasiu Ishaq Soja sakamakon gwangwaje al'umma da ya ajiya. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Jam'iyyun adawa na zargin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da yunƙurin haɗe ƙananan jam'iyyu don mayar da ƙasar tsarin bin jam'iyya guda ɗaya. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya dai na ci gaba da mamaya, tana janye manyan 'yan siyasar ƙasar nan zuwa cikinta. A cikin makon nan kaɗai, gwamnoni biyu ne daga babban jam'iyyar adawa ta PDP suka sauya sheƙa zuwa cikin jam'iyyar ta APC. Hakan na zuwa ne yayin da babban zaɓen shekara ta 2027 ke ƙara matsowa kuma harkokin siyasa ke ƙara zafi. A yanzu jam'iyya mai mulki ta APC na da iko da jihohi 24 cikin 36 da ƙasar nan ke da su. A ɓangare ɗaya kuma jam'iyyar PDP, wacce a ƙarshen zaɓen shekara ta 2023 ke da ikon jihohi 11, ta koma a yanzu tana da gwamnoni takwas ne kacal. A ranar Alhamis nan ne Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da Farfesa Joshua Amupitan a matsayin mutumin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai naɗa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Nan gaba kaɗan ne ake sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai rantsar da shi domin kama aiki. A ranar Talatar 7 ga watan Oktoba ne tsohon shugaban hukumar zaɓen Farfesa Mahmud Yakubu ya ajiye aikinsa daga shugabancin hukumar zaɓen ta ƙasa bayan ƙarewar wa'adinsa na biyu na shekaru 10. Marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa Farfesa Muhammadu Yakubu a watan Oktoban shekara ta 2015 a matsayin shugaban hukumar zaɓen, inda kuma ya sabunta naɗin nasa a shekara ta 2020. To wannan kenan. Wannan da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, farawa da mabiya jam'iyyar APC irin su Attahir Laraba da ke kira ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar Jigawa 27 ta ci gaba da hidimtawa al'umma, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Gagarawa ya jika hantar al'umma har ma jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar A na Madiya ya ba masa.
A zuwan da muka yi tun da mai girma gwamna ya zo shi tsawon shekara 2.5 bai taɓa zuwa ƙaramar hukuma da aka sauke kafaɗin arzikin da mai girma gwamna ya yi kamar zai yi kuka saboda farin ciki irin abin da aka yi a ƙaramar hukumar Gagarawa.
Me aka yi a Gagarawa?
Bawan Allah nan irin lamba ɗaya mai girma gwamna kamar mai girma gwamna sai da ya ce wa mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gagara, "Ubangiji Allah ya maka albarka." Sai da ya nanata wannan kalmar su uku. Iya nasarar da wani mutum da yake so ya ga ya samu a matsayin shugaba kuma a ce ya fita kunyar mai girma gwamna, iya abin da shugaban karamar hukumar Gagarawa ya yi, wallahi ya fita kunya idanun jihar Jigawa, ya kuma fita kunya idanun mai girma gwamna. Muna sake kiran shugabannin ƙananan hukumomi a ajiye duk wani layi da aka ɗauko a yanzu, a ɗau layin seta wa matasa harkar empowerment. Kar ka yi tunanin dan ka sayo mota ka biyo wa mutum kamar wani abu ne. A'a, ai wannan motar da ka saya ka bayar ake kallon sa a ciki, ba motar ake gani ba, kai ake gani. Kuma abin da nake so in ƙara tabbatar wa mutane shine mai girma gwamnan jihar Jigawa gara da ya wannan kalmar, duk wani shugaban karamar hukuma 27 da suke jihar Jigawa idanun mai girma gwamna kar yake akan kowa. Duk takun da kake wallahi ana kallon ka. Mu kuma a matsayin mu na masoyan mai girma gwamna, in dai muka ga ƙoƙarin da mutum yake yi, kowane ne shi, wallahi za mu fito mu faɗa. An aka samu akasin haka za mu faɗa. Yanzu zan baka misali, ka ɗau mai girma kwamishinan ƙananan hukuma, ka ɗau mai girma kwamishinan ilimi Professor Isa Yusuf Chamo, a cikin jadawalin kwamishinonin mai girma gwamna, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin kwamishinan da yake ya fita zakka. Ina za ka je aiki, daga ina kake aiki, me kake aiki, saboda me? Saboda ya fita kunyar mai girma gwamnan jihar Jigawa, ba wai dan muna tare da shi ba. Mai girma gwamna, kwamishinan higher education Professor Isa Yusuf Chamo, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a higher education, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a ƙaramar hukumar Dutse.
A Tahir Ibrahim Laraba kenan daga jam'iyyar APC. Tunda Muna batu ne na jika hantar al'umma a siyasance. Bari mu dawo ƙaramar hukumar Dutse, inda a jiya shi ma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsen, Honorable Tasu Ishak Soja, ya gwangwaje al'ummar ƙaramar hukumar Dutsen da wani tallafi wanda har ma wasu suke ganin ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin 'yan majalisa a nan jihar Jigawa. Har ma shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan ta nan jihar Jigawa, Alhaji Ibrahim Musa Kale, ya ba da wannan ƙoƙari na ɗan majalisar, har ma ya kira ga sauran masu riƙe da madafan iko suke sako ƙungiyar 'yan gwangwan duk lokacin da suka tashi irin wannan bada kaɓakin alkhairi a siyasance.
Ina masa godiya kamar yadda na faɗa, ciyaman na Algon Sibu, haka shi ma ya ce duk wani ciyaman da yake faɗin jihar Jigawa ya kamata ya riƙe shugabanninmu na ƙananan hukumomi ganin irin gudunmuwar da muke barawa. So don da haka ba abin da zamu cewa Allah subhanahu wataala sai dai mu masa godiya da Allah ya kawo lokaci shugabanni masu ci suka fara gane ƙungiyar gwangwan ba fa kan wallasa ba ce. Kullum ina faɗa, ko riga ka je sai ka samu memba na. Sannan kuma ba abin da ake na gwagwarmaya na harkar siyasa wanda ba ma ba da gudunmawa. Kullum ina faɗa, in ranar zaɓe ta zo zama nake kamar da gwamna zai zauna, ina tambayar ƙaramar hukuma kaza wanne gudunmawa shugabanninmu suka bayar, wanne gudunmawa shugaban ƙaramar hukumar local government da jama'ar mu suka bayar. Ina karɓan sakamakon zaɓe, amma ba kowa ya san da wannan ba. Ƙungiyar 'yan gwangwan ta sha bamban da duk wata ƙungiya da ka sani ba ma a Jigawa a duniya. Mu muna tafiya a ɓangare ɗaya ne, ko muna tafiya da shugabanci, kuma muna tafiya da tsari, sannan kuma muna zama mu tattauna mu ga me za mu ciyar da gwamnati gaba. So dan da haka ina kira ga sauran shugabanni su duba su ga me za su taimakawa wannan ƙungiya domin irin gudunmuwar da muke bayarwa, kuma ba muna yi dan a bamu bane, wallahi ko ba a bamu ba, in gwamna zai yi shekara 20 a mulki dan modi, wallahi ba za mu gaza ba, duk abin da Allah ya bamu za mu kashe mar. Ba muna yi ne dan mu samu ba, in mun samu fallal hamdu, in ma ba a yi mana ba fallal hamdu, ba wannan ce a gaban mu ba. Amma lalle wajibi ne mu yaba ta su soja ya kai zakakuri, kuma tuna da mu ma za mu ƙara nuna masa halacci. Wannan ƙungiya a shirye take, al'ummar mu gaba ɗaya mu maza da mata mu ba shi gudunmawa a duk inda yake kuma a duk abin da yake buƙata na harkar siyasa, kamar yadda muke mai girma gwamna. Muna kira ga kwamishinoni da sauran 'yan siyasa tsaya su duba da irin waɗannan abubuwa domin a dinga taimakon mu wurin yadda za mu taimaka al'ummar mu.
Shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa kenan, Alhaji Ibrahim Musa Kale. Su ma 'yan siyasa a nan karamar hukumar Dutsen irin su Abdulwahab Sale Hausawa sun yaba da wannan aikin alkhairi da ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Dutsen yayi a jiya.
Mun zo ne mu yi godiya da bangajiya da kuma addu'a ta alkhairi ga mai girma gwamna a zuba zuwan da ya na jiya na parliament ɗin ɗan majalisar Dutse, sanata ɗinmu kuma rep ɗinmu na jiya da ya parliament na motoci da injinan markaɗe da kuma keken ɗinki da kuma injinan faci. Mai girma gwamna, muna godiya da irin kalaman da ka faɗa, kuma ka nuna mana kana tare da Honorable Tasi Soja. Honorable Tasi Soja yana tare da kai, kuma Honorable Tasi Soja, yanda mai girma gwamna yake kan daidai, haka Honorable Tasi Soja yana kan daidai. Ba a taɓa yin wani ɗan majalisa ko sanata ko rep a Jigama da ya wannan abun ba.
Me aka yi ne, Abdulwahab?
Abin da aka yi, an raba motoci guda 17. Akwai kuma feeder road da aka yi wasu mutanen gari da abin yake damun su, idan mai girma Honorable Tasi Soja ya yi musu hanya ta feeder road. Kuma an raba motoci guda 17 ɗin nan ne ga 'yan jam'iyya wanda suka cancanta, suka sha wahala, saboda su dogara da su riƙe kansu. Kai ko sayarwa ma za ka yi baka da gida za ka sai gida, ko sayarwa ma za ka yi baka da baka yi aure ba za ka yi aure, za ka sai gida, kuma za ka ciyar da iyalanka, za ka biya 'ya'yanka makaranta. Kuma aka zo aka raba wa 'yan jam'iyya na ƙasa babura guda 40. Daga ba aka zo kuma aka ƙara raba wa 'yan jam'iyya na ƙasa mata saboda su dogara da kan, saboda ka san mata su iyaye ne, suna tare da 'ya'ya, suna tare da maza. Idan miji ba shi da shi, mata su ɗauka za su cefane a gida, kaga an taimake su. Aka raba musu kekuna guda 100. Masu faci ɗin nan, ƙananan masana'antu ɗin ma, aka ɗauki injin faci guda 100 aka ba su. Kaga za ka inganta kasuwarka, kuma mutane za su ci abin. Yanzu akwai mai facin da ni nake faci a wurinsa, akwai mutane sama da guda 10 suna faci a wurinsa. Kaga idan ka bashi ka taimake shi.
Abdulwahab Hausawa kenan daga jam'iyyar APC. Sai dai yayin da al'ummar karamar hukumar Dutsen suke yaba wakilcin su na majalisar dokokin jihar Jigawa, al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu ne ke kira ga shugaban karamar hukumar ta Birnin Kudun kan ya cika hantar al'umma. Bari ku ji kalaman Haruna Lawan Ɗanzaki.
Wancan mutumin da kake maganar baka san tsallakawa ba, to yau zan sanar da kai tsallakawa. Tsallakawa a ƙarƙashin mazaɓar Sundumi na take, tsallakawa a ƙarƙashin Birnin Kudu take, kuma duk yankin nan da kake magana aikin Gauraki, na ji aikin Gauraki, to yankin mu gari tara ne, ba iya Gauraki ba ce ba. Akwai Safa, akwai garin Kaɗanya, akwai Tsallaka, akwai Kaura, akwai Dikana, akwai garin Alhaji, akwai garin Ganji, akwai Gauraki Sabuwa, akwai Gauraki Tsohuwa.
Don saboda haka ina kira da babban murya, na ji kuna maganar an zo Gauraki an yi rumfuna. To manuwar rumfar Gauraki mu mun san manuwai, kuma manuwar rumfar Gauraki in kai baka san manuwar ba mu mun sani. Ai idan taimako ciyaman zai yi, ba ruhunan kasuwa za a yi ta yi ba. Waye ke cin kasuwai? A je a taimaki marayu, a taimaki bayan Allah, a taimaki marasa lahiya da ke asibiti, bayan Allah da suke halin haula'i a taimaka musu. Inda babu sola a kai sola, inda babu ruwa a yi gyara, inda famfo yake a gyara, inda sabo yake a gina musu. Amma ya za a yi a tsaye dai a dinga zagayen kasuwanni, wanda kaiwa kasuwa mun san me ake nihi, kuma za mu gaya wa jama'a manufar zuwa kasuwai. Sabida haka kuma ina kiran ku da Allah masu wannan magana, ku nutsu ku je ku ba ciyaman shawara. Miye dalili? Dan Allah na neman ci gaban jam'iyyar APC ne kuke yi ko kuma ci bayan ta ne? Mataimakin shugaban jam'iyya Awwal Alƙadangare aka kama shi aka gurfanar da shi a gaban kotu. Me dalilin? An mataimakin shugaban jam'iyyar APC yau gwamna ya ba shi inji, yau gashi ciyaman ya ƙwace ya ba wani. Wannan irin abu ne? Wannan shine ci gaba ka, wannan shine ci gaba ku. Kuma ina kiran ku da eredo, duk mutumin da zai ce ciyaman ya abu, ya fara faɗin abin da aka yi a akwatinsa, ya fara faɗin abin da aka yi a mazaɓar shi, kan ne ta yi kame kame.
Haruna Lawan ɗan zaki kenan, sai dai Bahaushe ya ce ra'ayi riga, shi kuwa dattijo Shauli da Kwangwara daga jam'iyyar ta APC ya ba wa shugaban ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu yake, har ma ya kira da masu riƙe madafan iko su yi koyi da shi.
Muna so gwamnati ta ƙara riƙewa Bulda Muhammad Uba, jam'iyyar APC ta ƙara riƙewa Bulda Muhammad Uba.
Sakin ita ce za ta yi?
A'a, ba don komai ba, saboda ana samun mahasada, ana samun 'yan ɓace suna zuwa suna maganganu a kansa.
Wani zai ce Gaskiya fa ake gaya muku da ba kwa so.
A'a, ai hasada ba ta kawo gaskiya. Akwai gyara kayanka, akwai kuma kawai ɗan yan ƙyashi. Saboda haka muke so gwamnati ta kunnen uwar shegu da wannan masu hasada akan Muhammad Uba, ta yi watsi da duk wani masu soke-soke. Yan hasada ne, yan jiya an ba su, shekaran jiya an ba su, yau sun zo an ce su haƙuri a bai wani. Duk wannan ce ta kawo matsala tsakanin Mu kuma ko ba a bamu mun san in ana yi wani, mu ma ranar rabon mu ya rantse za mu ga.
Kullum ake baka kenan.
Wannan ce ta sa muke so, ba ma so mu ga ana harkar mantuwa, ba ma so mu ga ana harkar butulci. Kuma duk abin da ya ƙunshi hasada, daga ji ka san hasada ce. Domin me wanda zai ce baki ne, gobe kuma ya dawo ya ce fari ne, jibin an bata mara ya sake cewa baki ne, to nan ka san cewa ba shi da alƙibla.
Sai ka kalli Karmar da wanda yake hamaya da kai, akwai abin da yake gwarar haska ma da kila na kusa da kai basu gaya ba.
A'a, ai muki bai taba haska ma dan ka gyara ba. Muki kullun dan ya bata ka yake yi. Kuma abin da nake daɗa gaya ma, na gaya ma su ne waɗanda an ba su shekaran jiya, an ba su jiya, yau kuma suka ce ai haƙuri, ba su kaɗai ne ba, su bari a bai wani. To wannan fa su ba yadda ka san baka taɓa ba su ba haka kake. Haka saboda haka muna so gwamnati ta fahimta daga wani ɓangare ne masu ɓata Muhammad Uba. Duk mai ɓata Muhammad Uba ba masoyin ɗan moɗi ba ne.
Tarkashi yayin da Sha'un ke wannan magana, shi kuwa Habu Safa ya bawa Bashir Ibrahim Mango yake mai lakabin gwamnan matasa bisa wani kabakin alkhairi da ya ce masa.
Mu muke siyasar, mu muke gwagwarmaya, mun saba da gwagwarmaya kowace kala. Saboda haka ni da na yi niyyar aji siyasar nan ma, amma sakamakon jin wani bawan Allah ya bullo yana taimakon al'ummar bayan Allah, musamman ma mu 'yan tafiyar APC, mun sha gwagwarmaya tun daga CPC muka zo har APC zuwa yanzu. Ba mu mori siyasar nan ba, amma zuwa yanzu mun ji labarin wani bawan Allah, shine Bashir gwamnan matasa. Kuma bawan Allah nan, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mashi daraja. Muna neman gwamnatin jihar Jigawa ta dubi irin wa'annan mutanen wa'anda suke da adalci, suke kula da local government. Abun nasu ya wuce local government ma, domin sun doshi jiha. Su suke zakulo na birni da na ƙauye, su taimaki na birni da na ƙauye, babu bambanci a gurinsu. Kuma ni na sha wahala a jam'iyyar APC, ba a safa ba ko a mazabar Sundumi ne, in an bincika za a tabbatar da na wahala a cikin jam'iyyar nan. Amma har yanzu Allah bai haɗa ni da kowane irin kalar wani abu na wanda na samu wanda za a ce min na jam'iyyar APC ne ba. Saboda haka wannan bawan Allah mai girma gamna, ka dubi irin al'amuran da suke yi, ka kuma dube su, ka taimake su, domin mu ma su taimake mu in mun zo babu. Domin a nan ƙofar gidan shi mun zo tun da sassafe, mun samu sama da mutum 50 a ƙofar gidan nan, ga mashuna, ga motoci, wasu sun zo a keke, wasu a kar suke zuwa neman taimako. Kuma har ga Allah ya gana da wannan, ya gana da wannan, kowa ya samu daidai biyan buƙatar shi. Mu ma alhamdulillah mun samu. Mai girma gwamna, a dubi irin wa'annan bayan Allah.
Habu Safa kenan. Sai dai yayin da Habu Safa ke wannan kalamai, shi kuwa Sadiq mai matasa daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu ƙorafi yake kan shugabancin ƙaramar hukumar.
Shi mulki idan Allah ya baka kowa naka ne, ba wai ka ja wasu tsirarin mutane wanda zai yi ka ce wai da su zaka dinga tafiya ba, wanda lokacin da aka jam'iyyar APC ma babu su, ba su san da aka kafa ta ba. 2014 mun yi katin jam'iyya na APC, sannan muka zo 2021 zuwa 2022 mun yi sabon kati na jam'iyyar APC. Lokacin da aka yi wannan abin kai kanka baka shigo jam'iyyar APC ba, baka san da aka kafa ta ba, amma ka ɗebi wasu tsirarin mutane ka janyo su a jiki wanda ba sa taimakon kowa, ba sa so a taimaki al'umma. Ya kamata ka gane siyasa ta kowa ce, duk wanda ya shigo zai, musamman Allah ya baka shugabanci, ya kamata ka janyo shi ka riƙe shi a jiki a tafi. Mutane masu taimakon al'umma karamar hukumar nan da kai ka san siyasa ko ka san abin da ya kamata, rage maka aiki suke, kamata ya ka janyo su a jiki a zauna a ga me matsalar su a taimake su domin taimakon mai girma gwamna da jam'iyyar APC gaba ki ɗaya. Amma ka janyo wasu mutane tsirar wanda wallahi ranar da ka saka su ne wanda zaka, domin kuwa ba su baka shawara ta gaskiya ba, kuma ba su dora ka akan turbar da zaka taimaki al'umma ba. Ya kamata ka gyara soyayya ta za muke gaya maka cewa muka APC gaskiya komai ɗacin ta, ba san rai muke ba san zuciya ba. Da san rai muke ko san zuciya da mun ka kanmu gurin ka domin ka mana wani abu. Amma ya kamata ka gane a gina al'umma, a taimaki al'umma, wannan shine siyasa. Kudin nan ba kuɗin wani ba ne, kuɗin jama'a ne, kuɗin al'umma ne, ba wai a samu a ɗebo wasu mutane tsaron su ake taimaka ba. Kwangila da rat lebo da ake yi da kuɗaɗe da ake ci an fitar a aiki kaza, aikin baya kammaluwa ko ba a yin sa da inganci da kamata. Muna nan mun saka ɗan ba za mu bincike kwamiti kwamiti, wallahi ba saurawa muke ba akan abin da ke na haƙƙin al'umma. Za mu bi diddigi da yanda ya kamata sai mun tabbatar da cewa an yi adalci, an samu ci gaba a wannan ƙaramar kuma ta Birnin Kudu mai albarka.
Sadiq mai matasa kenan daga jam'iyyar APC. Kalaman Sadiq ɗin na zuwa ne lokacin da Magaji Aloma daga jam'iyyar ta APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu shi kuwa ke miƙa yabo ga shugaban ƙaramar hukumar.
Ni na san 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu masu ilimi ne, 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu wayayyu ne, 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu ba su da duhun kai a siyasance, shi yasa ake ce musu jami'ar siyasar jihar Jigawa. Saboda haka duk wani ɗan ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ka gani a kowace mazaɓa ya san wanda zai kai wa kukansa idan al'amura ya faru a wannan mazaɓan na wani aikace-aikace. Kuma muna godiya ta musamman ga ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin ya ba wa kowanne kansila da ka gani a ƙaramar hukumar Birnin Kudu haƙoƙinsu baya makalewa, daga kan albashi zuwa kan standing order zuwa kan ayyuka na more rayuwa na al'umma, dukkaninsu ya fita haƙƙinsu domin ya ba su ayyuka su gudanar a mazaɓinsu kuma su samu ɗan abin da za su sake sawa a aljihunsu domin taimakon mutanen mazaɓinsu. Amma sai in ji wasu mutane wanda ake arowa ake turo su su zo su yi magana da yawun mazaɓa a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. To 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu sun farga da ku, kuma muna nan mu masu magana ta kafafen yaɗa labarai za mu yi zagayen kowace mazaɓa 11 domin kallon aikin da kansila ya gabatar a wannan mazaɓa, sannan kuma mu sanarwa ciyaman ya ba wa wannan kansila nambar yabo a bainar jama'a a taron duniya. Saboda haka muna tabbatar muku da kan cewa nan ba da daɗewa ba za mu gudanar da wannan al'amari na zagayen mazaɓa 11.
Magaji Aloma Birnin Kudu kenan. Wannan da haka za mu je ƙaramar hukumar Kiyawa mu kuma ɗauko kalaman Kwamrar Tasu Isa Gurduba wanda ke can birnin tarayya Abuja domin wani zama na yadda za a kawo jam'iyyar APC nasara tun daga matakin ƙasa zuwa nan jihar Jigawa.
Gaskiya ne abin da ke gaya maka, yanzu muna birnin tarayya Abuja inda muka shiga ofin jam'iyyar APC ta ƙasa, kuma muka gana da 'yan jam'iyyu ratata da shugabannin jam'iyyu na APC wanda suke tabbatar da cewar Bola Ahmed Tinubu shine dan takarar mu kuma shi za a zaɓa sak. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, gwamna Malam Umar A Namadi, shine zai kasance gwamna na Jigawa 4+4. Kuma na gaya maka yadda jam'iyyar APC take ƙaunar 'yan jihar Jigawa, irin kallon da shugaban jam'iyyar APC ya zo ya yi, da irin tarbar da aka yi masa, da irin ayyukan da aka yi ya gani. Dama ya ce a Najeriya jihar Jigawa ce ta fara kawo ƙuri'ar Bola Ahmed Tinubu, kuma a yanzu ya san sai an rubanya wannan abun. Wancan lokacin ma da adawa, yanzu kuma jihar Jigawa babu ma 'yan adawa din PDP ce, dama mu ne mun tahowar mu. In kana magana kan NNPP, su ma dama 'yan PDP din ne, su ma kaga shugaban su sun taho. Saboda haka jam'iyyar APC ake a jihar Jigawa, kuma wannan ta kasance ne shigowar mai gidanmu, oganmu Dr. Musa Majiya, ya kware kware da gaske, yana dawo da al'ummar jihar Jigawa wadda suke cikin jam'iyyar APC aka bata musu rai. Dr. Majiya ya dawo da su, ya ba su haƙuri. Wanda suke jam'iyyar PDP ya dawo da su cikin jam'iyyar APC, wanda suke sauran jam'iyyu, duk masu kayan gwarin ma ya ɗebo su ya dawo su cikin jam'iyyar APC. Ina tabbatar kuwa cewa Nura, yanzu muna Abuja mai gida, mun sake fantsama da mu da wata tawaga, mun tafi ma'aikatar kula da karkara ta Najeriya, inda ake ƙoƙarin samawa mutane ayyuka da kuma ayyukan da za a zo a yi musu a karkara, musamman irin harkar tonon rijiyoyi, mutane su yi noma, irin harkar ƙananan hanyoyi da za a yi masu noma su fito da kayan su, irin harkar wutar lantarki da wutar da ake bayarwa sola a saka a makarantun allo a jihar Jigawa. Zai nemo su daga federal government, kuma za a kasu wani jihar, kuma za a raba su musu. Ni ina gaya maka cewa karamar hukuma ta wato Kiyawa da Dutse da Kiyawa din, tabbas wannan mai gida namu zai kawo mana ci gaban da muke buƙata a wannan jiha ta Jigawa.
Kwamarar Tasiu Isa Gurduba kenan. Shi kuwa kalaman Harisu Umar Shagga daga jam'iyyar APC karamar hukumar Dutse yaba wa ɗan majalisa yake mai wakiltar karamar hukumar Dutsen, Honorable Tasiu Ishaq, sakamakon kabakin alkhairin da ya sauke al'ummar karamar hukumar Dutse a jiya.
Ina mika godiya ta musamman ga jajirtaccen ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Dutse, Honorable Tasiu Ishaq Soja, a bisa abubuwan alkhairi da ya zo ya kaddamar a karamar hukumar Dutse.
Wanne iri kenan, Harisu?
Abubuwan da Honorable Tasiu Ishaq Soja yake gudanarwa a karamar hukumar Dutse ba za su lissafu ba. Domin idan ka duba a wannan ɗan majalisar jiha ya kafa tarihi wanda ba za a manta da shi ba. Tun da aka fara aiki 'yan majalisar jiha ba a taɓa yin jajirtaccen ɗan majalisar jiha wanda yake aiki ba dare ba rana kamar Honorable Tasiu Ishaq Soja ba. A jiya ɗan majalisar nan ya zo ya raba motoci guda 17, ya zo ya ba da babura guda 40, ya ba da injin faci guda 100, ya ba da injin markaɗe guda 100, ya ba da injin taliya guda 150. Sannan wannan ɗan majalisar jiha bai tsaya nan ba, ɓangaren kula da lafiyar al'umma babu abin da yake tayar Honorable Tasiu Ishaq Soja hankali irin ya ga mutum ya zo shi ɗauke da larura. Sai ya san yadda ya yi ya taimaka masa domin ganin ya samu sauƙin wannan matsala da take damunsa. Sannan ɗan majalisar nan ya je ya yi wa al'ummar garin Gofai aikin hanya wadda take da tsawon kilomita 2.5. Kowa ya san yadda al'ummar garin Gofai suke fama da matsalar hanya. To saboda haka babu abin da za mu ce da wannan ɗan majalisar jiha sai dai mu ce Allah Ubangiji ya mai da ƙoƙo masaki. Wannan abubuwa da yake na alkhairi Allah Ubangiji ya samar a mizani. Sannan ina godiya a bisa kyautar mota da yawa mahaifina. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga darajar siyasarsa.
Harisu Umar Shagga kenan. Wannan da haka za mu dawo jam'iyyar PDP, inda kwamar Yusuf Sale Sakwaya ke yaba Mushafawu Awai Sakwaya sakamakon motsa jam'iyyar PDP da yake.
In sanarwa da al'ummar Dutse da Kyawa ga baki ɗaya ayyuka da Honorable Mushafawu Awaisu Sakwaya yake yi da kuma ƙoƙarin da shi mataimakin shugaban jam'iyya Honorable Danjani Hadeja. Wato waɗannan mutane ba ƙaramin aiki suke yi a jam'iyyar PDP ba.
Kamar waɗanne irin ayyuka?
A ayyuka, ɗan jarida, suna da damar da ba za su ƙirgu ba. Idan muka zo kan Mushafawa Awaisu, yana yin aiki tukuru duba da ba shi ne wanda yake akan mulki a yanzu ba, amma idan ka je ka duba ayyukan empowerment ɗin da ake wa mutanen Dutse da Kyawa, kowanne gari sun amfana da wannan abu. To ballantana ma a ce yau ya je shi gurin da ake tunanin shi ne zai yi wannan abu. Sai shi kuma Honorable Umar Danjani Hadeja, shi aikin da yake wannan jigo ne na jam'iyya gabaki ɗaya. Dan ina jin shi ne numfashin ƙarshe da ya rage a jam'iyyar PDP da yake riƙe da dukkan al'ummar da suke Dutse da Kyawa da ma jihar Jigawa gabaki ɗaya. Kusan shi ne wanda yake motsa jam'iyyar PDP a yanzu.
Amma baka ganin duk da irin waɗannan motsi da kuke faɗa jam'iyyar taku tana ta gamuwa da zaizayar magoya baya a wannan lokaci?
To ai babu shi, mu mun riga da mun mamaye ko ina, mun riga da mun wuce. Saboda me zan nuna maka, mu muna yin abin da idan aka ce yau ka zo ka nuna abin da wani yayi, muna da hujja da zamu nuna, ba wai mu nuna wa mu je mu yi abin da babu shi ba. Muna yin abin da idan an ce yau nuna mana abin da ka aikata, za mu iya nuna shi.
Kwamarar Yusuf Sale Sakwaya kenan. Ko da shi ma Yusuf Abdulmumini Sakwayan ya yaba ne da irin ayyukan alkhairin da Mushafawu Awaisu Sakwayan yake.
Domin tallata jam'iyya ta PDP. Masha Allah, muna nan muna ci gaba da motsa jam'iyya wajen ganin muna haɗa kan mutane mata da maza.
To amma ba ka ganin duk da haɗa kan mutanen da kuke jam'iyyar taku wasu ma zirarewa suke daga cikinta suna koma jam'iyya mai mulki?
Duk ba ma damuwa da yanayin da suke tafiya. In ka duba yanayin da zaka ci an ce an wanki mutum kaza an duk ƙarya ne wannan abubuwan.
Amma ku fa, ku kuna wanka?
A mu muna wanka alhamdulillah. Ko nan ranar Talata mun shigo cikin garin nan, inda kana nan za ga lokacin da muka wuce muka je nan ofishin jam'iyya.
Me kuka yi?
Mun je mun tattauna da shi Umar Danjani, sannan mun wanki mutane da yawa. Akwai videos da muka yi mun daddora a online, kowa ya gani.
Ku naku shine wanka, su nasu ba wanka bane.
A ba wanka bane ba kai haɗin jarida, ai inda wanka ne za a gani, saboda mun daddora sun gani kuma kowa ya gani alhamdulillah, kuma masha Allah.
To shi kamar Mushafa'u me Yake yi wanda kuke ganin cewa yana motsa jam'iyyar taku ta PDP?
Eh to, alhamdulillah, ya zo ya mana balls a misali garinmu, sannan ba ɗaya ba biya mana balls a garin Sakwaya, ni shaida ne.
Shi kuma ɗan Janin fa?
Eh, shi ɗan Jani alhamdulillah yana ba mu gudunmawa sosai wajen cewa mu yi ƙoƙari mu riƙe jam'iyya, alhamdulillah kuma muna yi insha Allah.
Kuma jam'iyyar tana rukuwa.
Eh, insha Allah tana riƙuwa sosai.
Yusuf Abdulmumini Sakwaya kenan. Shi kuwa Alhajiji Bakin Jeji ya ba wa ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse sakamakon rabon tallafin da ya ajiya da kuma ƙalubalantar mahukuntan mazaɓar Kuɗai.
Empowerment ɗin nan ya haɗa da motoci da mashina da inji na ban ruwa da inji na faci da kuma keken ɗinki da kuma injin taliya.
To ka rabauta ne ka zo ka yaba mai, ko kuma dai kawai abin ne ya burge ka?
Malawal, ni abin ne burge ni, ganin cewa a ƙaramar hukumar Dutse ko in ce a jihar Jigawa baki ɗaya ma ba a taɓa empowerment mai yawan wannan abin da Honorable Tasi Ishaq Soja Galamawa ya aiwatar a jiya ba. Muna da wani ƙorafi guda ɗaya. Gaskiya shugabanci na mazaɓar Kuɗai ya tuya babu albasa. Ganin yanda a garin Bakin Jeji ba mutum ɗaya da aka ɗauka yau a garin Bakin Jeji aka ce bari a sa shi a cikin wannan empowerment ɗin. Mun dai ga cewa a 'yan Kuɗai an raba wa mutane, amma a garin Bakin Jeji babu wanda ya rabauta da wannan abun, babu kuma wanda aka sa a cikin wannan empowerment ɗin.
To ko dai 'yan Bakin Jejin ne a ƙoshe suke, ba sa buƙatar wannan empowerment ɗin?
Idan yanzu an samo guda 10 su biyo Bakin Jeji ɗaya, in an samo guda 20 su biyo Bakin Jeji biyu, amma shiru kake ji, kansala bai nemi mutane ba, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Kuɗai bai nemi mutane ba, komai su ya su suke yi, komai idan aka tashi dai su nemi mutanensu. Da haka ina ƙalubalantar mu ma shugabanci na cikin garin Bakin Jeji na jam'iyyar APC, ganin yadda ba sa bibiyar waɗannan abubuwan da ake yi. Idan ana empowerment babu wanda yake bibiya.
Alhajiji Bakin Jeji kenan. Wannan da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.